Bismillahirrahmanirrahim. Da me ake ado? Babi na 20. Ita ko Umma ta dage sunan mahaifiyarsa za a sanya, domin ita akwai sunayenta da yawa. Auwalu ya saka, Sani ya saka. Ita kuwa Ma'u babu mai sunanta. Da ƙyar ya amince da hakan aka sanya wa ɗiyar sunan Asma'u. Sai yake jin kamar mahaifiyarsa ta dawo masa. Son ɗiyar ya riƙa shigarsa. Ranar suna an yi suna mai ƙayatarwa na masu rufin asiri. An ci an sha daidai misali. Wannan abu ya kuma ƙona wa Lami rai. Raliya kam har kuka ta yi ta ƙunshe cikin ɗaki ta kasa ko leƙowa waje. Da tuni ita ce za ta haifi wannan ɗiyar ta halak. Ta yi wa kanta, tabbas ta shiga cikin tsananin da na sani, wacce Hausawa suke cewa ƙeya ce. A daren ranar suna ciwo ya ƙume ta cikin ɗaki. Tun tana abin ita ɗaya har ta fara kiran mahaifiyarta Lami. Ta shigo ɗakin suka ci gaba. Amma shiru babu haihuwa sai azaba. Tun Lami na ganin abin wasa ne har ta fara tsorata. Shi kam Malam Jibril tun da ya fuskanci abin da ke faruwa ya shige ɗakin sai ya rufe ƙofa. Da Lami ta ga ba haza ta je ta buga masa tana kuka. Ya buɗe ƙofar ransa a ɓace, yaya aka yi lafiya dai ko? Cikin kuka ta ce, Raliya za ta mutu Jibril ka taimaka mini. Ya galla mata harara. Rayuwar Raliya da mutuwarta duk ɗaya ne a gurina Lami, don gwara ma ta mutu ko na huta da abin gori. Ya juya ya shige ɗakinsa abinsa, ya ja ƙofa. Lami ta fashe da kuka gami da juyawa ɗakin da gudu, saboda jiyo kuwwar ɗiyar tata da take yi. Suka ci gaba da fama, amma har tsakiyar dare shiru. Shi kansa Jibril sai da ya karaya ya leƙa ɗakin. Halin da ya ga ɗiyar tasa ya ɗaga masa hankali ƙwarai da gaske. Ya gigice yana faɗin, yaya za su yi? Lami tana kuka ta ce asibiti za a kai ta kawai. Ya ɗan waro ido a gigice, asibiti ga shi ba ni da ko ƙwandala, kuma shi asibiti sai da kuɗi kin sani. Ka je wurin yayanka mana. A kiɗime ya nufi gidan. Ya jima yana buga ƙofa can jimawa Malam Suleiman ya iso yana tambayar waye. Jibril ya ce ni ne Malam Suleiman ya buɗe masa ƙofa cike da mamakin dalilin zuwansa cikin dare. A kiɗime Jibril ya masa bayanin abin da ke faruwa. Malam Suleiman ya ce to ai a samo mota cikin wannan daren shi ne aiki. Amma bari ya shiga ya yi wa Umma magana ko akwai yadda za ta yi a kai. Sanda Malam Suleiman ya sanar da Umma abin da ke faruwa ta yi tsalle ta dire ta ce babu inda za ni. Ni ma ɗiyata ta haihu yau har kwana 7 amma daga Lami har 'ya'yanta babu wanda ya leƙo. Don haka ita ma babu inda za ta. Tun yana mata faɗan har sai da ya fara yi mata magiya da kawo mata hadisai waɗanda suka sanyayar mata da gwiwa. Ta nufi gidan su Lami tana zuwa ta ga halin da Raliya take ciki. Ta san lallai ta jigata. Ta kwanta shaɓe-shaɓe ga kan ɗa yana yunƙurowa yana komawa. Ta kasa nishi. Lami sai kuka take yi ita da Amina. Umma ta kalli Lami ta ce kuna da koko? Da sauri Lami ta ce akwai. Ta fice ta ɗauko Umma ta amsa ta yi addu'a ta tofa mata ciki. Sannan ta ce a ɗaga mata Raliya zaune. Suka kama Raliya da ƙyar suka durƙusar da ita. Umma ta ce ta dafa kujera, ta tokare ƙafafuwanta a ƙasa. Ta kama mata wannan kunun cikin ƙaton kwanon sha ta dinga sha har sai da ta shanye shi tas. Cikin ikon Allah sai ga ƙarfi ya zo wa Raliya. Ta fara wani irin nishi da ƙarfi. Umma ta riƙe ta sai ga ɗiya ta faɗo cikin ikon Allah kuma har da mahaifa baki ɗaya. Lami ta fashe murna Umma ta dalla mata harara. Ke da za ki gode wa Allah sai kuma ki kama guɗa, sai ki kawo reza. Lami ta zura da gudu ta fara nemo reza da zare. Umma ta amsa ta yanke ta ƙulle cibiyar bayan ta yanke Raliya ta yi zaune. Ta kasa ko motsawa. Saboda abu biyu ke yawo a ranta. Murna da rabuwa da abin da ke cikinta, da kuma abin kunyar da zai fara bibiyarta har ƙarshen rayuwarta. Malam Jibrin na tsaye jikin ƙofar ɗakin da damuwa a kan fuskarsa, yana jiyo sautin kukan jaririya. Ya zame ya zauna yana sallallami da damuwa. Shi kenan shege ya tabbata a gidansa, ɗiyarsa ce ta haifa masa shege, ya shiga uku. Umma dai tana gama abin da za ta yi ta kalli Lami da ta yi wuƙi-wuƙi ta ce, to Lami ga Raliya ta sauka ta samu irin abin da kika jima kina goranta wa Ahmad a kai. Sai na ce Allah ya raya amin. Lami ta buɗe baki da baƙin ciki amma ba ta da abin cewa da zai yi daidai da irin maganar Umma ta faɗa mata har ta fice daga ɗakin. Lami ta kalli Raliya da ke zaune kamar ta shaƙe ta don baƙin ciki. Ta kalli ɗiyar wacce ke kuka wutsul-wutsul da ƙafafuwa, sai ta yi tsaki ta juya ta fice daga ɗakin. Da sauri Raliya ta bi yarinyar da kallo. Ta miƙa hannu ta ɗauke ta ta ƙura mata ido.
Fatanta bai wuce ta gano da wa ɗiyar ke kama ba, wanda za ta ce shi ne ubanta, domin maneman nata na da yawa. Amma iyakacin kallon da ta yi wa yarinyar ta kasa gano da wa yarinyar ta yi kama. Hawaye ya kama fitowa daga idanuwanta. Soyayyar yarinyar tana shigarta a hankali. Mai ya sanya ba ta zauna a gidan Ahmad ta haifi wannan yarinya ba? Ko bayan hakan ne ta bar gidansa? Da ta huta da gori da duk abin da zai biyo bayan rayuwar wannan yarinyar da ta haifa. Yanzu da ƙyar Lami ta iya ɗaura ruwan ɗumi domin ta kai wa Raliya ta yi wanka. Ba su samu kwanciya ba sai wurin ƙarfe 4 na dare. Sannan suna kwantawa kiran sallar farko Raliya ta miƙe tsam ta ɗauko jakar kayanta. Ta fara zuba dukkan abin da ta san nata ne, daman sun gama yin waya da Ruky tun cikin dare. Sun gama shirya abin da za su yi. Bayan ta kammala shiryawa ta juya ta kalli jaririyar da ke bacci. Hawaye ya zubo mata, ta ji kamar kada ta gudu ta bar ɗiyarta. Amma ba za ta iya ci gaba da harka yadda take so ba matuƙar tana tare da wannan jaririya. Ta goge idonta da sauri ta ɗauki jakarta ta fice. Har gari ya waye rana ta fito Lami ba ta leƙa ɗakin da Raliya take ba. Can yarinya ta fara kuka daga cikin ɗaki, daga Lami har Amina babu wanda ya kula da kukan da take yi. Domin suna tunanin mahaifiyarta na kusa da ita. Shi kam daman Malam Jibrin tun da ya fita bai dawo gida ba. Musa kuma tun da aka yi rikicin nan bai dawo gida ba, sai ya tare can wani ɗakin abokinsa, don bai san abin da zai faru da shi ba idan suka ci karo da Lami. Kukan ya ishe su. Lami ta miƙe a fusace ta nufi ɗakin tana faɗin, "Raliya, wai uban me kike yi ne kika bar yarinyar nan tana kuka haka?" Ta ɗaga labulen ɗakin a fusace, sai dai ga mamakinta sai ta ga ɗakin wayan babu kowa sai jaririya da ke tsala kuka. Ta shiga ɗakin da sauri ta fara bincike. "Raliya, Raliya, Raliya." Amma ta ji shiru, babu ita babu alamunta. Ta fito da sauri ta kalli Amina cikin ihu. "Ke, buɗe man banɗaki ko Raliya ta shiga." Amina ta miƙe da sauri domin ta ga mahaifiyar tata a ruɗe take. Ta ce, "Lami ba ta nan." Lami ta dafa ƙirji a kiɗime tana faɗin, "Na shiga uku, kar dai a ce yarinyar nan ta gudu ta bar man ɗiyar nan." Ihun jaririyar ya cika mata kunne, ta koma ɗakin da sauri. Ta ɗauko ta ta rungume ta tana jijjiga. Da faɗin, "Ke, maza duba man gidan nan sosai har can gidan Dije ki gani. In tana can." Amina ta juya ta nufi hanyar fita. Lami ta ci gaba da jijjiga jaririyar hankalinta a tashe, kamar ta zabga ihu ta ji sanyi a ranta. Abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba, domin duk inda ake tunanin za a samu Raliya an duba babu ita babu alamunta. Dole Lami tana ji.
To masu saurare, sai kun yi haƙuri fa, kun san littafin ba na yau ba ne, so an sami missing ɗin wasu pages ba a same su ba. Amma dai insha Allahu za ku fahimta, duk da na san an riga an gama part 1, 2, 3, to amma na ƙarshe muke a part 4. So amma mun yi missing wasu pages. A yanzu za mu tashi inda waccan tsohuwar budurwar tashi Ummi ta yi aure kenan, inda take kiran shi a waya, saboda ba mu samu pages ɗin da ci gaban inda Raliya ta ɓace ba. Sai ku yi haƙuri tunda littafin ba na yau ba ne ba gaskiya. Za mu dasa daga inda wannan ya tashi insha Allah. Tun ina ɓoye halin da nake ciki har iyayena suka fuskanta, don na rame na fita daga hayyacina. Ba ni da kwanciyar hankali sam, ga ɗan banzan duka da nake sha a hannun Salim, iyayensa kuma kamar kurame, domin sun toshe kunnuwansu daga duk wani kukana game da ɗansu. Sai a sannan na gano Salim ɗan iyaye ne marasa tarbiyya. Shekarar mu 5 ina cikin wuya da tashin hankali ɗanmu ɗaya. Kwatsam wata rana Salim ya dawo gida a buge, daga yin magana ya rufe ni da duka har da karaya a hannu. Wannan shi ne ya kawo ƙarshen aurenmu, domin na gaji da azaba iyayena ke tausayawa. Ta yi shiru tana mai da numfashi, idonta ya cika da ƙwalla ta ci gaba. Shekaru 3 da mutuwar aurena na kasa samun wanda ya dace da ni da burikana. Ahmad, ka tuno Ummi da soyayyarta cikin ranka? Gaban Ahmad ya faɗi. Ummi ta dawo da shi ruwa tsundum. Amma ya dake ya ce, "Ummi, ko kin manta kina magana da Ahmad shege ne ɗan gidan Asma'u mahaukaciya ne? Ni ne dai yacce kika san ni, ba a sauya ni ba, ba kuma a siyo man uba a kasuwa ba. Mai za ki yi da shege, Ummi?" Hankalinta ya tashi, ta miƙe daga inda take kishingiɗe. Ta ƙanƙame wayar tana faɗin, "Wallahi ba zan ga laifinka ba a kan dukkan abin da za ka faɗa ba, amma ka sani Ko mahaifana sun yi da sun sanin raba mu, don sun gano wani mara iyayen ma ya fi mai uwa da uba daraja da hali na gari. Ka yi haƙuri Ahmad, ka manta da dukkan abin da ya wuce, ko ba ka yi magana ba, Allah ya saka maka cikin ruwan sanyi. Ya yi shiru bai ce mata komai ba, yana mai da numfashi har sanda muryarta ta ƙara sauya masa tunani da faɗin, "Ka yafe min Ahmad." Yanda ta furta maganar ya sanyaya dukkan gaɓɓansa. Bai san sanda ya ce, "Na yafe maki Ummi." Wani irin daɗi ya cika ta ta ce, "Na gode Ahmad. Ina fatan za mu ɗora daga inda muka baro a soyayyarmu." Ya yi wani tari da bai shirya ba ya ce, "Nan fa ɗaya, ai Ma'u ce kaɗai matata ta duniya insha Allahu." Farin cikinta ya gushe lokaci guda. Cikin damuwa ta ce, "Ka yi wa Ma'u alƙawari ko rantsuwar ba za ka mata kishiya ba kenan Ahmad?" Ya kaɗa kai, "Ko ɗaya ban taɓa yi mata wannan alƙawarin ba, amma na sanya wa raina hakan. Iyayen da suka riƙe ni suka maida ni mutum kamar kowa suka raine ni, sanda ban san kaina ba suka ba ni aure sanda na rasa shi. Yaushe zan iya haɗa son ɗiyarsu da na wasu matan? Ba zan iya ba, ko da a ce Ma'u tana azabtar da ni ba zan iya haɗa ta da kowacce mace ba, balle ina cikin mazan da ke cikin sa'ar aure da iyali a duniya. Don haka ba na buƙatar ƙari sai dai na yi miki addu'a. Ummi Allah ya ba ki wani mijin da ya fi mijinki na farko alkhairi da ni kaina." Sai ta fashe masa da kuka tana faɗin, "Don Allah kada ka yi min haka Ahmad, kada ka ce za ka rama dukkan abin da na aikata maka. Ni mace ce ba zan iya ɗauka ba." Jin kalamanta zai iya karya masa zuciya bayan kuma ya san ko kukan jini za ta yi ba zai taɓa iya yi mata abin da take buƙata ba. Don da Ma'unsa ta yi kuka gara kowacce mace a duniya ta yi kukan jini in an cire mamansa. Don haka da sauri ya ce, "Ki yi haƙuri Ummi, sai an jima." Ya kashe wayar. Ya koma jikin kujera ya kwanta. Tausayin Ummi da sautin kukanta suna turereniyar shiga zuciyarsa, har bai san sanda aka turo ƙofa aka shigo ba. Sai da aka daki tebur ɗinsa sannan ya ɗaga kai da sauri kamar wanda ya farka daga barci. Nana ce tsaye ta riƙe ƙugu tana kallon sa. Ya wayance, "Sorry Hajiya, na tafi wani ɗan tunanin ne." "Ka tafi babban tunani dai. Wannan tunanin naka bai yi kama da na komai ba bayan na soyayya. Ko ka tuna da tsohuwar budurwarka ne?" Ya yi yaƙe, mai ya sanya ta yi saurin gano shi. Amma sai ya dake ya ce, "Wa ya gaya miki haka? Mu bar wannan chapter mu koma ta aikin da ya shigo da ke." Ta ja kujera ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "Yau ba aiki na shigo yi ba, hira ce ta kawo ni. Sai kuma na yi katari da samun babban labari a kan fuskarka, don Allah ka gaya mini ka taɓa soyayya Ahmad?" Tambayar ta zo masa a bazata. Cikin mamaki ya ce, "Mai yasa kika yi min wannan tambayar?" Ta gyara zama, "Domin na gano da gaske akwai kalmar soyayya a doron ƙasa. Idan na rantse maka ba zan kaffara ba. Ban taɓa soyayya ba, ban taɓa jin ta cikin jinina ba."
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.